A labari ne wanda yake cike da takaici da kuma abin haushi. A da ɗumi ne 'yan sanda suka kama wasu mata da ake zargi da sata a kasuwar Dole da ke Zinder. Mun gaya muku irin waɗannan matan bai kamata ku dinga yadda da su ba, musamman ma in sun shiga shagon ku. Rahotanni daga Zinder sun bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun kama wasu mata da ake zargi da aikata sata a shagunan sayar da tufafi da ke kasuwar Dole. A inda bayanai suka nuna wato dubun waɗannan matan ta cika ne bayan da aka cafke su ɗaya daga cikinsu inda ta shiga hannu yayin da ake zargin tana ƙoƙarin sace kaya. Bayan wannan aka kama, an ce an duba bidiyon kyamarar tsaro wato CCTV na wasu shaguna, inda aka gano wasu hanyoyi da ake zargin ana riƙe amfani da su wajen ɓoye kayan da ake ɗauka. Rahotanni sun ce bidiyoyin ya nuna yadda ake zargin wasu daga cikin matan da ke ɓoye kayan da suka ɗauki, ciki har da hijabi, kafin su fice daga shaguna ba tare da sun biya kuɗi ba. Lallai suna amfani da hijabi ne wajen fitar da kaya, su yi sunkuru su fita ba tare da an gane su ba. Hijabi suke amfani, lamarin da ya jawo cece-kuce a tsakanin 'yan kasuwa da mazauna yankin, inda dama ke kira aka ƙara tsaurara matakan tsaro da sanya kyamarori a shaguna domin rage yawaitar irin waɗannan abubuwa. To ya kamata duk masu irin shaguna irin waɗannan su saka CCTV da yawa, kowane angle a sa CCTV, a dinga kuma dudduba ta, saboda irin waɗannan matan da kake gani, wallahi tallahi in aka gaya maka irin abubuwan da suke sata, wallahi za ka yi mamaki. Ko kuma waɗannan matan, muna ba ku shawara ku yi haƙuri ku tuba tun kafin lokaci ya ƙure. Kuna mata amma kuna yin irin waɗannan abubuwan. Ai waɗannan abubuwan ba ma mata ne ya kamata su yi ba. Mata an san su da haƙuri da juriya da kuma riƙon amana, ba irin waɗannan ba a yi ta sace-sace. Ya kamata ku daina wannan, ba abu ne mai kyau ba, abu ne da zai jawo muku rayuwarku in dai har kuka ce za ku ci gaba. Idan yau an fitar da ku, to gobe fa ba za a fitar da ku ba. So da Allah ku yi haƙuri, ku dinga zama a gida, ku ɗan dinga yin sana'o'in da za su ɗan kawo muku naira da sisi, yadda a hankali a hankali za ku tara kuma ku zama wasu. Da Allah a dinga haƙuri, muna ba da haƙuri. Waɗannan matan da aka kama, da Allah jami'an 'yan sanda da sojoji da kuma hukumomi su ba su aikin yi, a ɗauki ɗan jari a ba su, a dinga kuma lura da shige da fice ɗinsu saboda a san ina suka shiga, ina sa je, ina sa kuma koma. To masha Allahu, mun gode. A kiyaye, wannan labari ne na gaggawa kamar yadda kuke ganin su. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.